تحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Allah ya ce, wato wai za ku yi bi tahiyyatin, in an gaishe ku da gaisuwar addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ce in aka ce muku assalamu alaikum, fa hayyu bi ahsana minha, to ku mai da gaisuwan da mafi kyawun abin da aka gaishe ku da shi, aw rudduha, ko kuma ku mai da ita daidai abin da aka gaya muku. Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Allah ya kasance masani, mai bincike, masani ga dukkan komai, subhanahu wa ta'ala. Kenan gaisuwar addinin musulunci, in aka ce miki assalamu alaikum, me ya kamata ki ce? Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. In aka ce miki assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ki ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine ke mai da yadda aka yi maki. In ma an yi miki gajera, to ki yi doguwa. Wani bala'i da ya faɗa mana ya tashi tun daga sabonmu da ina kwana, ina kwana, har ta kai ga waya. Yanzu wayan nan ta zama mana fitina. Turawa sun koya mana bala'i. Duk wanda aka kira hello, hello, me ya ma'anan hello? What is hello mean? Me ya ma'anan hello? Ina yan boko, me ya ma'anan hello? Ba shi da wata ma'ana. Amma abin da kice mini assalamu alaikum, me ya ma'anan assalamu alaikum? Akwai matsala a Najeriya ko babu? Garuruwan da ake fitina, da ake tashin hankali, akwai tashin hankalin ko babu? Yanzu ni abin da kice mini, amincin Allah ya tabbata gare ka. Duk abin da zai tada maka hankali, ya fitine ka, ya kawo maka matsala a rayuwa, ka shiga ni iyasu, ka shiga kaka zan yi, Allah ya kawo maka ɗauki a kansa, ya kwantar maka da hankali. Shine ma'anan assalamu alaikum. Ku duba, gaisuwa ce yar gajera, amma dubi irin addu'ar da ke mini. Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ka. Bari in gaya mana wannan misali kaɗan. Abinda ake ce ma salam, ma'anarsa shine aminci, samun natsuwa da kwanciyar hankali. Wanda wani mutum ya zo wurin manzon Allah, ya dako gari daga ƙauyensu, ya zo har masallacin Annabi Muhammad, kuma arne ne a lokacin. Kun san abin da ya kawo shi? Ya zo ne ya kashe Annabi Muhammad. Ya zo har bakin ƙofar masallaci. Da ya zo bakin ƙofar masallacin Annabi ta gaba, daidai ƙofar ɗakin Aisha, yana ƙoƙarin matsowa kusa inda zai laɓe. Manzon Allah na fitowa gida, da ya zo shiga masallaci sai ya sa takobi ya sare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe Sayyidina Umar ya hango shi, yana nan yana ɗan gyare-gyare, ko da kafin ya ankara, Sayyidina Umar ya cafke shi, ya riƙe shi, ya kasa kuccewa. Aka ƙwace takobi, aka ƙwace kwagiri, aka kai shi ga filar masallaci ta waje aka ɗaure. Jama'a, kuna fahimta na? Bayan an ɗaure shi, yana ɗaure, sai manzon Allah ya fito gida. Annabi bai san me yake faruwa ba. Yana fitowa sai ya gan shi ɗaure, ya ce, "A Sumama, daga ina kake? Ko lafiya? Kai waye ɗaure shi?" Yace, "Daga gida nake ya manzon Allah." "To me ya tafi da kai?" Yace, "Na zo ne in kashe ka, ban yi nasara ba." "Ka zo ka kashe ne?" Yace, "Na zo ne in kashe ka kawai, amma ban samu nasara ba, ban yi sa'a ba." Sai manzon Allah ya ce, "Waye daure shi?" Sahabbai suka ce, "Mu muka daure shi." Annabi ya ce, "Ku kwance shi." Aka kwance shi. Ya ce, "Kana jin yunwa?" Allahu akbar! Zuciya ƙwarai sai manzon Allah. A yi ma sharri karama da alkhairi. Ku duba, kashe shi ya taho yayi, amma ya ce a kwance shi, kuma ya tambaye, "Kana jin yunwa?" Ya ce, "Ina jin yunwa." Annabi ya ce a bashi abinci. Aka bashi abinci, ya ci sai da ya nak, ya sha ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To sai me?" Ya ce, "An ƙwace mini kwagiri." Annabi ya ce, "Wa ya ƙwace mai kwagiri?" Aka ce, "Wane ne?" Annabi ya ce a kawo mai kayan shi. Ya ce, "An ƙwace min takobi." Ya ce, "Wayan shi takobin shi?" Ya ce, Annabi ya ce, "Ku bashi kayan shi." Annabi ya ce, "Sumama, ka musulunta." Ya ce, "Ba shi ya kawo ni ba, ni ba musulunci ya kawo ni ba, na zo ne ya kashe ka, ban yi nasara ba kawai." Annabi ya ce, "To ba za mu sallame ka yanzu ba, ka dan zauna." Annabi ya sa sojoji, ya ce a kewaye shi, a yi gadin shi, saboda kai cuci wani.
Aka yi sallah azhar, aka yi la'asar, aka yi magariba, aka yi isha'i. Ya ji Qur'ani na kwankwasan zuciyar shi, ya kwana nan ana gadin shi, aka yi duty, waɗanda suka kwana suna kula da shi suka gaji, waɗanda suka zo suka kewaye shi, waɗanda suka je suka kwanta. Aka yi sallan asuba da shi, Qur'ani ya kwankwashi ƙofar zuciya ta yi, ƙofar ta balle ba tare da an sani ba. Ya kwana, Annabi ya zo ya same shi ya ce, "Sumama." Ya ce na. Ya ce, "Ka musulunta." Ya ce, "Ba abin da ya kawo ni kenan ba, na so in kashe ka ne, ban yi nasara ba." Annabi ya ƙyale shi. Aka sake kwana, Qur'ani ya sake kwankwasan, yana jin karatun da manzon Allah ka yi a masallaci. Aka kwana har uku. Manzon Allah ya ce, "Ba za ka musulunta ba?" Ce, "Ba zan musulunta ba." Annabi ya ce, "To ina wane da wane da wane da wane?" Suka ce, "Gamu." Annabi ya ce, "Ku raka shi. In kuka kai inda ya samu kwanciyar hankali, ya san ba abin da ka samu ne, hankali ne kwanciya, hita eriyar mu, ku sallame shi, Allah ya kai ka lafiya." Musulunci ba dole ba ne. Abin da ya sa ni kawo wannan, ku fahimci abin da ake ce ma aminci, ma'amana, ka hita cikin makiya, a hishe ka inda wahala take, an kai ka inda baka da matsala. Aka raka shi, sai da aka kai shi inda ya yadda yanzu hankalin shi ya kwanta, suka ce, "To a sauka lafiya." Sai suka dawo. Bayan sun dawo, an zauna masallaci, ana can zuwa yamma kawai sai gashi ya dawo. Da ya dawo sai ya shigo ƙofar yamma ta masallacin, ya ratso tsakiyar jama'a da takobin shi rataye. Aka ce, "Subhanallah, Sumama ya dawo." Annabi ya ce, "Ko lafiya, Sumama?" Ya ce, "Na dawo ne in musulunta." Annabi ya ce, "Ka dawo ka musulunta?" Ya ce, "Kwana 3 muna wahala da kai." Ya ce, "Eh, in na musulunta a lokacin tsoro na ji, ni ko ba matsoraci nake ba. Na dawo in musulunta da ra'ayin kaina, ba wanda ya tilasta ni." Allahu akbar. Sai ya zo ya musulunta. Mahallu shahid kawai, Allah sai da ya saukar da aya ya ce ko na'am.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
Allah ya ce idan wani arne ya nemi zama da kai, ya zauna ya saurari Alkur'ani, ya saurari me kake karantawa, in ya gama kada a taba shi, a raka shi har an kai shi inda hankalin shi zai kwanta. Shine ma'anan assalamu alaikum. Allah ya kawo miki natsuwa da kwanciyar hankali wanda baki da matsala kowace iri a rayuwa. Wannan shine gaisuwar assalamu alaikum. In na ƙara gaba, wa rahmatullahi, Ubangiji ta'ala ya haɗa ki da tausayinsa da jinƙansa, da ke daga hannu ke kokawa Allah, Allah ya share miki hawayenki. Ku duba wannan magana, gaisuwa ce fa cikin lokaci ɗaya. Assalamu alaikum, Allah ya sa ki cikin aminci da kwanciyar hankali. Wa rahmatullah, Allah ya ji tausayinki, duk abin da kin nema wurin Allah kada Allah ya hana ki. Wannan gaisuwa ce ake ƙoƙarin a raba mu da ita. In ke ƙara ki ce wa barakatuhu, ma'anan wa barakatuhu, Allah ya yi miki doguwar rayuwa a cikin wannan duniya, Allah ya baki arziki mai ɗorewa, kuma kada Allah ya ƙwace arzikin hakki mutu. Shine ma'anan wa barakatuhu. Allah ya miki doguwar rayuwa a wannan duniyar, kuma Allah ya baki arziki mai ɗorewa, kuma kada Allah ya jarabce ki da ƙwace arzikin hakki bar duniya. Kun san muhimmancin wannan magana? Ku dubi masu arziki waɗanda Allah ya ba wadata. Allah ya wadata su shekara 30 suna cikin kuɗi, ana wadaƙa, matan suna cin talo-talo, suna cin naman shanu da naman kaji da naman zabbi da naman da naman da naman da naman da naman. Sai dai Allah ya ƙwace dukiyar, aka dawo ba naman talo-talo, ba naman shanu, ba naman kaji, komi ya tsaya. Kihin miya ma sai an aika na naira 200 a ci da kyar. Ku kalli jikin matan, ku kalli yanayin mai gidan, ya shiga tashin hankali. Matar da ta aure don kuɗi, neman ta kai ta rabu da shi. Dama kuɗi ya kawo ta, yanzu ba kuɗi. Allah ya sa kuna fahimta na. Dama kuɗi ya kawo ta ta ci daɗi, to yanzu kuɗi ya ƙare, don haka za ta nemi ta rabu da shi. In ba a yi sa'a ba kuma, sai Allah ya bungula son ta a cikin zuciyar shi, sai ya ga bai iya rabuwa da ita, ya buga nan, ya buga nan, tana ta mai wulakanci, tana ta cin zarafin shi, shi ko yana nan tare da ita. Dama kuɗi ya kawo ta, kuma yanzu babu kuɗi, shi ko yana son ta. To kun ga dole sai hawan jini ya biyo baya. Waɗanda ya saba taimaka ma kuma, su kuma suna nan tare da shi, suna neman ya taimake su, suna ganin akwai, alhali babu. Ga ɗirka ɗirkan gidaje amma babu komi, sai a fara sai da gidajen. Sai ka ji an cewa ne komi ya ƙare, sai ga nan take hawan jini ya kama shi, sai asibiti. In ba a yi sa abu gehe ɗaya sai ya buga, shikenan sai lahira. Shi yasa duk wanda Allah ya ba arziki, fata a yi mai addu'a Allah ya ɗore arzikin har ya mutu ya bar arzikin. Wannan shine taimakon Allah.
Amma wallahi arziki ya ƙare ya baka, ka samu matsala. Ƙara ka ƙare kamar arzikin. Allah ya sa kuna fahimta na. To wannan shine gaisuwar assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jimla uku ne. Amincin Allah ya tabbata gare ka, wato ka samu natsuwa da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan rayuwa ta duniya. Wa rahmatullahi, Allah ya tausaya maka, yi jinkanka, duk abin da kake so ka kukawa Allah, Allah ya baka. Wa barakatuhu, Allah ya maka doguwar rayuwa a wannan duniya, Allah ya baka arziki mai ɗorewa, kuma kada arziki ya ƙare har ka bar duniya. Jama'a, wannan gaisuwan ya kamata mu batta? To ita ce muka jefar, muka ɗauki ta arna, muna ganin wayewa ne. Da an kira ka ta waya, "Hello Tanko, hello, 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 banjin ka fa, hello." Wai shi ko ya waye. Wannan wayewa ce? Mi a wayewa cikin hello? Mi a amfanin hello? Mi ka samu cikin gaisuwar? Ina kwana, na'am.
Asalinta ma daga bakanike take.
To kun gani, aran mai ce asalin kalmar hello daga bakanike take. Bakanike ita ce aka maida gaisuwa, kuma ita ce aka ɗauka wayewa. Duk wanda ka kira waya da ta ɗauka hello, ita dole a ce mata baturiya. Baturen ma ya gane? Amma dole sai mutum ya saka kanshi cikin gaisuwar da ba tashi ba. Ina kwana, kace lahiya lau. Don Allah, ina kwana yake? Ina kwana yake? Kuma kice lahiya lau. Don Allah, baki ƙarya ba? Ƙarya kika yi. Good morning, asuban nan lahiya lau, ila kace fine, kuma ƙarya kake, baka da lafiya. Bai waccan addu'a ba tafi wannan shiriri ba. Ita ce aka ce mu koya, kuma mu koya ma 'ya'yanmu. Ɗanka ya nemi izini in zai shigo, kuma ya yi maka sallama. Bayan ya maka wannan doguwar addu'ar, sannan ya nemi izini. Jama'a, musulunci na buƙatan a ruha ma juna asiri. Musulunci na buƙatan, wallahi in kun lura da kalmomin, kalmomi ne masu neman a ruha ma juna asiri, a ruha ma juna asiri. Domin ko ɓanna ka kai, kafin a shiga ɗaki aka yi maka sallama, an gaya ma ana ta ko ba a gaya ma ba, me ya kamata ka yi? Sai ka bari, ka rufa makanka asiri. Ko kina lissafin kuɗi, ke fasa asusu, ba ki son kowa ya gani. An yi sallama. Musulunci ya ba da dama in an yi sallamar dole sai an ce ma ka shigo sannan ka shigo. To ba baka dama ba, kana shigowa. To kun ga mun jefar da karantarwa ta addinin musulunci. Kai, musulunci ho bai yadda ki je wurin ƴan uwa ki gaishe ta, ki je ziyara, salamu alaikum tumba, ina kwana, sai ki fara yan dube dube ina kujera take. Ba wanda ya baki izinin ki zauna, sai in ta ce miki zauna sannan ki zauna. Musulunci bai yadda ki zauna ba sai in ta za ki wuce ki ce, ah, Ladidi, wucewa za ki? To tun ba ai baki ce in zauna ba, to ga wuri zauna. Yanzu waye jawo ki? Ba ita ta jawo ki ba? Kina jin bacci, kina buƙatar ki wani aiki, mai gidanki kila yana buƙatar ki, kina so ki wani abu wanda ba ki son kowa ya sani. Ta yi sallama, ta yi miki zaune. Ka san wata wawuya kawai da ta sallama za ta dubi inda kushin ya taushi, zai ta koma nan ta yi wani ale ale kamar wani alhaji. Tana wallahi tallahi tun shekaran jiya nan ba samu ganin ki ba. Kina lallai gaskiya, to Allah ya kyauta, na gode, Allah ya kyauta. Kuma ta kasa fahimta Hausar, me ma'anar na gode Allah ya kyauta? Na ta wuce, ya isa haka. Kina to shikenan, to yayi, to na gode, to yayi, na gode, Allah ya kyauta. Ita ko tana ƙara ɗauko wani labari. Kaga wannan ya nuna wawu ya ce kwata kwata ba san me ake ce ma addini ba. Akwai kalmomin da ake gaya maka wanda Bahaushe na ce musu kora da hali, amma kai baka gane ba. Tana ce miki to na gode, Allah saka da alheri, na gode ƙwarai, na gode, jibi in mun haɗu ma yi magana. Kina to bari da in baki wani dan labari da niji. Ki ana ce miki ki wuce, ke wace irin wawu ya ce? A'a, ba shine ma'anar ki wuce ba. Amma ke kasa ganewa, ana ta miki kwana, ke kasa ganewa. Ku koya ma 'ya'yanku wannan gaisuwar da wannan neman izini. Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yasta'zinkum allazina malakat aymanukum.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم.
والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, liyasta'zinkum alladhina malakat aymanukum, waɗanda damanku ta mallaka, waɗanda hannunku ta mallaka su nemi izininku, bayan ku kenan ko ku yangi kenan ko. Sai Allah ya ce wallazina lam yablughul hulma minkum, da kuma ƙananan yara waɗanda ba su yi mafalki ba, ba su balaga ba, su ma in za su zo gida za su shiga ɗakin uwa ko ɗakin uba, in ji Allah ya ce su nemi izini. Salasa marratin, so uku a wuni. Na ɗaya, min qabla salatul fajr, kafin a yi sallan asuba. Wani lokaci kenan kafin a yi sallan asuba? Na kafin a yi sallan asuba wani lokaci kenan? Da dare shine kafin a yi sallan asuba. To yaro ba zai shiga ɗakin uwa ta yi ba, matuƙar dai ɗakin uwar shi ne ko ɗakin uba ne, sai ya yi sallama, ya nemi izini. Dole a koya masa wannan. In ba haka ba, da daddare ba lokacin ake ta aiki ba. To ya zo ya sallama ya fada, bai sallama ba ya fada muku, an samu matsala ko ba a samu ba? Na biyu, Allah ya ce wahina tad'una thiyabakum min az-zahira, lokacin da mai gida ya dawo gida, zafi yayi zafi, rana ta yi zafi, ya cire riga yana hutawa, ko uwa ta cire riga tana hutawa, bai kamata ya zo ya same ki a tuɓe ba. Akwai lokacin da mutum zafi zai ishe shi ya tuɓe riga da rana. Allah ya ce kada a shiga sai an nemi izini, an yi sallama. Jama'a, mun gane wannan? Sai Allah ya ce wa min ba'di salatil isha'i, haka nan bayan an yi sallar isha'i, ana gama sallar isha'i, mai gida ya dawo gida ko ma bai dawo ba, to an hana yaro shiga ɗakin uwar shi. Allah ya ce salasu auratul lakum, wannan shine lokuta uku da kuke cire kaya da kuma ganin ku a lokacin ana iya ganin ku cikin halin da bai kamata ba. Laisa alaikum junahun, laisa alaikum wala alaihim junahun, yaran naku da bayan ku ba su da laihi ba da hunna, bayan guda uku ga da aka faɗa, amma fa shi ma dawafuna alaikum ba'dukum ala ba'din, ya zama suna mu'amala da ku a cikin gida, ana aikace aikace, babu laifi. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, haka Allah ke bayyana muku ayoyinsa, wallahu alimun Hakim, Allah masani ne mai hikima. Wannan gaisuwar ita ce ake so a kwaikwaya a iyata daga nan duniya, ita ce gaisuwar da za mu yi har cikin gidan aljanna. Qur'ani ya ce wa udkhilal ladina amanu wa amilus salihati jannatin tajri.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا تحيتهم فيها سلام.
Allah ya ce wa udkhilal ladina amanu wa amilus salihat, za a shigar da waɗanda suka yi imani da Allah suka yi aiki mai kyau, za a shigar da su jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljanna da ƙoramu ke gudana a cikinta, khalidina fiha, kuma za su dawwama a ciki bi izinin rabbihim, da izinin ubangijinsu, tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwar yan aljanna shine assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Haka za a yi ta gaisawa da juna cikin gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna. Ya tabbata a cikin hadisi, Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna Allah ba sai kun yi imani. Ba za ku shiga aljannar Allah ba, in ji Annabi Muhammad, ya ce sai kun yi imani. Ku ji wata magana ta manzon Allah, ya ce wala tu'minu, kuma ba za ku yi imani ba hatta tuhabu, sai kun so junanku musulmi, sai kun ji kuna son junanku. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Sai manzon Allah ya ce wala tu'minu, kuma ba za ku yi imani ba sai kun ji kuna son junanku. Sai manzon Allah ya ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, kuna son abin da in na gaya muku shi kuna yin shi, soyayya za ta shiga cikin zukatanku da juna? Sahabbai suka ce muna so manzon Allah. Sai Annabi ya ce afshu salama bainakum, ku riƙa daidaita sallama tsakaninku, ku riƙa wa juna sallama, soyayya za ta shiga cikin zukatanku.
Maganin gaba ne, maganin ƙiyayya ne. In kishi ya yi oba, gurnani ya yi oba, hantara da harara ta yi oba, dole mai gida ya koyar da sallama a gida. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ke hito kicin mun haɗu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ke hito daga ɗaki. Assalamu alaikum wa rahmatullah, baya ki fito. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ke fito daga anguwa kina kunno kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan kishin da wannan gurnanin da wannan gabar duka Allah zai kawar da shi. Haka manzon Allah ya ce, ba ku shiga aljanna sai kun yi imani, kun ba za ku yi imani ba sai kun so juna, kun ba za ku so juna ba, wato kuna so in gaya muku abin da in kuka yi shi za ku so juna? Sahabbai suka ce muna so. Annabi ya ce ku riƙa wa juna sallama, tana tabbatar da soyayya cikin zukatan mutane. Ku ji abin da manzon Allah ya faɗa. Don Allah, kina wa ɗiyanki sallama? Ɗiyanki na miki sallama? Mai gidanki na miki sallama in ya zo? Wani in ya zo ma tari yake ce, sai ki ɗauka wani ɗan ƙaramin zaki ne. Sai a fara kankanta kaya, a fara ya taho ya dawo. Yaro na kuka a jawo shi a tikai a ce ya shiru, kanka jabin tashin hankali, ya dawo. Wane mutum? Wannan yana maganar sallama. Duk gidan da mai gida yake shigowa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wallahi ba a kwana gidan ba a ɗora tukunya ba. Wannan nassi ne, haka malamai suka faɗa tunda duk mai gidan da zai je ya sallama a gidansa, Allah ba zai daina saukar da albarka a gidan ba. Hadisi ne na cikin Sahihu Muslim. Mai gida ya shigo gida ya wa iyali ne sallama, su karɓi sallama, Allah zai ɗauke talauci da matsala da rikici a gidan. Wallahi sai an samu kwanciyar hankali. Haka manzon Allah ya faɗa. Amma ke baki mai sallama, shi bai miki sallama, haka ake zama gurnani, matsala tana karuwa. Ga ana cikin wata na rahama da jinƙai da tausayi, watan Ramadan. Annabin Allah duk Litinin manzon Allah yana yin azumi, duk Alhamis manzon Allah yana yin azumi. Aka tambaye shi ya ce ina so duk Alhamis da ranar Litinin Allah yakan ba da umarni a yahe mabayi ne zunubai masu yawa. Yace ina so ranar Alhamis da ranar Litinin a karɓi aiki na ina azumi. Yace amma in aka zo aka duba, Allah zai gafarta wa bayinsa ɗimbi, amma duk wanda ka gaba da shi da wani, Allah zai ce a saurara, kar a rubuta su, ba a sa su cikin lissafi sai sun shirya. In ba su shirya ba, ba su cikin waɗanda za a yi magafara, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Akwai matsala ko babu? Ashe bai kamata a sha ma wannan gabar da wannan kiyaya da wannan hantara da gurnani da kuke na kisantaka, bai kamata a sha mai magani ba? Wani magani ya kamata a sha mishi? Sallama. Kakki damu, ta ke sallama bata karɓa ba, hita batunta. Ke hita kuma in kice assalamu alaikum ke samu lada 10, kar ta karɓa ta tafi. Ta daɗe bata mutu da bakin ciki ba. Ke dai ke bi manzon Allah. Assalamu alaikum, an wuce wurin ko ba a wuce ba? An jima assalamu alaikum wa rahmatullah, kila yar gargajiya ce ko yar bid'a ta ce ke dakata, ni fa sallama nan ta ishe ni. Ke ce manzon Allah ya ce ai, kuma wallahi ba zan daina ba, wallahi ba zan daina miki, na san dai ba za ta yi miki komai ba, amma tunda annabin Allah ya ce ai miki sallama, ni ba zan daina ba, musulmi kike ƴan uwata. Wani sahabi Kalda bin Hanbal ya ce na shigo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, inda annabi yake zana, shigo ban nemi izini ba, shigowa ɗaya ne na zauna. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kai, na ce na, ya ce hita, koma can waje ka yi sallama, ka ce assalamu alaikum in shigo, koma sai ka yi sallama ka ce in shigo sannan ka shigo. Wallahi sai da manzon Allah ya kore shi ya fita ya je waje ya sallama ya ce in shigo, sannan ya ce annabi ya ce shigo, sannan ya shigo. Wannan ita ce koyarwar Annabi Muhammad. Sahabin manzon Allah Sayyidina Umar, Allah ya kara mishi yadda, khalifa na nawa? Khalifa na biyu, yana gyara dokinsa, yana kwance da baibiya, yana gyara, yana bashi abinci. Wani sahabi cikin sahabban Annabi Muhammad ya zo ya same shi ya mai sallama, bai karɓa ba. Ya sake sallama ta biyu, bai karɓa ba. Ya sake sallama ta uku, bai karɓa ba, sai ya juya. Bayan Sayyidina Umar ya gama sai ya fito ya same shi, ya cin mai a hanya, ya ce kai, me dalilin kayi man sallama ban fito ba ka wuce? Ya ce manzon Allah ya ce in ka yi sallama so uku ba a karɓa ba, ba a baka izini ba, ka koma. Ya ce ban yarda da magana da ka faɗa ba, mu je ka gaya mun ina dalili. Abu Musa al-Ash'ari ya zo ran shi a bace, don Abu Musa ne ya sallamar, ya zo ran shi a bace, ya shigo wani guri ya cimma sahabban Annabi suna zazzaune.
Ya ce, "Me a sha'aninku, me Allah maka, ya aka yi?" Ya ce, "Na yi sallama ga Umar, sai na ba shi labarin abin da ya faru, wanda ya sallama so uku ba a karɓa ba a wuce, shine sai Umar ya karyata ni, shine na zo ina neman dalili a wajen ku. Ba wanda ya taba jin irin wannan magana gaban Annabi Muhammad." Suka ce haka manzon Allah ya faɗa, in ka yi sallama ɗaya, biyu, uku ba a karɓa ba, to ka wuce. Kasan wata maƙetacciya da gari ya waye tun da sassafe miji ya shiga ɗakin kishiya, an yi sallah asuba an dawo, an zo ana ɗan kwanan sahe, kun gane ai, salamu alaikum, gwangwangwan, sallama ni kai. Wato ya tashi ya daina abin da yake yi, dole sai ta takura su. Sallama wani kai ko baka ji ba, lafiya, maganan kuɗin cewa ne, to baki barin gari ya waye, ki bari gari ya waye mana, in dai ba mugun abu ki kulla ma zuciyarki ba. Amma wai dole sai ta hana kishiyar walwala, sai ta hana ta, don haka a buɗe ɗaki abin da yake ya bari. Mata kuna da filan da yawa. Wai wata mata an kawo ta arama, sabuwar amarya ce, an kai an miji ya shiga ɗakin amaryar, ya shiga kenan kawai uwar gida ta yi wayyo Allah ta gaba ne, mai gida sheko lafiya ciki naka ciyo, yayi ta fama tana murɗe murɗe, tana ta murɗe murɗe, a kai ta asibiti, tana ta murɗe murɗe, tana wasu abubuwa haka ta kwana. A ɗauko wannan a bata, ta ce in ta sha shi ai ta taɓa shan shi matsala ta samu. A ɗauko wannan a ce to sha wannan, ta ce ta taɓa shan irin shi in ciki ne. To ke dama kina da ciwon ciki baki gaya min ba, wallahi cin gida abin na samu sauƙi, sai daga bayan da ya tashi. Haka za ta yi ta yi sai sahi, in gari ya waye sai ta ce ya kwanta. Kun gane ciwon cikin? Kada ya kwanta a ɗakin waccan, kada ya komi da ita, wani plan ne kawai. Ya dawo da rana, yana dawowa ta kira shi, mai gida ya kamata ka kai ni asibiti a yi binciken ciwon cikin gatin da wuri-wuri. Wato kai ya shiga ɗakin ya ɗauke ta a kai asibiti, a je a wuni can, in an dawo ya hana ta kwana, in an dawo ɗakin ta sumul kalau lub. Munafuka, to an gane ki. Ranar nan mai gida yana shigowa ta kwasa ihu, ya shige ɗakin amarya sai jawo ƙofa ya kulle. Wayyo Allah zan mutu. Kawai yadda ke kawai ya ci gaba da aiki ne. Can bayan ya gama ya fito ya ce ina aiki ne ko da kike wayyo sannu. Ta ce maki Allah shi na wato tunda ni dai an maishe ni wata iri shi na daɗa to ban ma son. Ta ce dama lahiyar da ke wance munafukan Allah da kike abin da kike nihi na gane. Yanzu gobe in ta yi ihu na gaskiya zai yadda? Me ya kawo rashin yadda? Saboda ƙarya da yaudara sun shigo tun farko. Shi yasa kun karatun jiya nake ce muku ku yi hattara da yaudara. Da ke sa ƙarya cikin al'amarin ki, wallahi ko gaskiya ki ba za a yadda ba. Ki shirya gaskiya don gaskiya ta biyo ki. Annabin Allah Annabi Muhammad ya ce haƙƙin musulmi ga musulmi ɗan uwansa guda biyar ne. A wata ruwaya guda shida ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙƙi na farko in ka gamar ɗan uwanka musulmi ka yi mai sallama. A cikin wata ruwaya ya ce yusallimu saghir ala kabir, ƙarami shi ka fara wa babba sallama. Haka manzon Allah ya faɗa. Wanda ke kan dabba shi ka wa na ƙasa sallama, na tsaye yawa na zaune sallama. Jama'a kuna fahimtar karatun nan? To sallama haƙƙi ne cikin haƙƙoƙin da musulunci ya ɗora mana. Na biyu, in ya kira ka in ji manzon Allah ce ka karɓa mashi. Na uku, in ya yi maka nasiha ka karɓi nasiha sa in ji Annabi Muhammad. Na huɗu, in ya yi atishawa ya ce alhamdulillah ka ce yarhamukallah. In ya mutu ka raka gawarsa zuwa makabarta, shine na biyar. Wannan haƙƙoƙi ne da Allah ya ɗora mana. In baki wa ɗan uwanki sallama ba, baki wa ƴan uwanki sallama ba, karki ɗauka ke ƙware ta, tana bin ki bashi. Haƙƙi ne wanda sai lahira a yi hisabi tsakaninki da ita. Kina ganin magana kamar wasa, ni ban yi mata sallama, ina gaba da ita, tana yi min wani kallo, in yi mata sallama, uwata ta halal, to wallahi ban yi, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ke ci haƙƙin ta, lahira Allah zai tambaye ki. Shi yasa manzo Allah ce haqqul muslimi alal muslimi, ko haƙƙin musulmi akan dan uwansa musulmi na farko sallama. Annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi yake cewa ba shi halatta ga musulmi, baya halatta ga musulmi, musulmi in ji manzon Allah ya ce a kwana da kai da shi, wannan na ganin wannan, wannan na ganin wannan, wannan ya bijire ma wannan, wannan ya bijire ma wannan, sallama ta gagara har kwana uku. Annabi ya ce mutumin kirki mai alkhairi shine wanda ya wa dan uwa ne sallama. Yasa kuka ji na ce ko ba ta yi miki sallama ba, yi mata sallama.
Duniya gabata da tabbas. Ke riƙe ta da gaba, ke kulle wani abu a rai, Allah ne ya san gawa fari. Shirya makanki alkhairi kafin mutuwa ta zo. Ina fata daga yau masu gaba za su bari, waɗanda ba su wa juna sallama za a gyara, za a riƙa sallama da juna, za a aje gaisuwar shiriri ta a ɗauki gaisuwar addinin Musulunci. Ina fata wannan zai tabbatu a cikinku. Kun yi wa Allah alkawali daga yau sallama ko ta waya ko ta gida ko ta waje ko ta yara ko ta kowa alkawali za a riƙa sallama tsakani da Allah. Wanda ya yi wa Allah alkawali gaisuwar Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ita ce gabansa, ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Wallahi shi ya samu matsala makera insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu. Allah shi ya datar da mu. Bayan haka malam, akwai tambayoyi kamar haka. Kuma ina ga malam sai an yi haƙuri yawa an ɗan karɓa mu tambayoyin nan da yawa. Sai an yi haƙuri, akwai tambayoyi masu ɗan yawa yawa. Na'am. Mai tambaya ta farko take cewa, assalamu alaikum malam. Malam, menene maganin ainihin kwanci na ciki na mahaifa?
Kamar yadda mai karanta tambayoyi yake cewa akwai tambayoyi da yawa, kuma da Allah ya haƙuri a rage su. Ni ko ina cewa ku yi haƙuri, kar wanda ya tashi har a gama tambayoyin nan, kuma har a yi addu'a. An gama karatu za a yi addu'a, ana neman alkhairi wurin Ubangiji, ke tashi ke wuce, me kika nuhi? Ke kan ba da ke ba, ke samu baki da matsala. Cikin addu'a, Allah ka yi mana rahama, muka ce amin, ke kuma ke riga ke wuce, ke ga ke ba da ke ba ko? Yawwa, Allah ka karɓi azumin mu, ke ke wuce da ke. Allah ka biya mu da bukatu, ke ga ke ma har yanzu dai ke samu matsala. Allah ya shirye ku. Kwanci wani abu ne, in na fahimci tambayar, ciki ne ake samu sai wata jijiya wadda take ba da jini ta tsinke, sai ɗan ya tsaya ba zai ƙaru ba. Lokacin da ɗan yake cikin ciki yana nan haka har tsawon wata na wata 2, wata 3 kila ya motsa, wata ta shekara 1, shekara 2, wata shekara 5 ma tana fama da ciki. Waɗanda suke da hali za su je asibiti a yi tiyata a cire cikin, waɗansu haka ne. To wannan kwancin me an hukun, wato me an maganinsa idan ya samu mutum? Abinda ake yi shine a magungunanmu na gida akan ɗebo saiwan kalgo. Kun san kalgo aiko? Yawwa, saiwan kalgo da saiwan zogale. An san zogale ko? Yawwa, guda biyu na ake dafawa. Bayan an dafa su a sa kanwa sai a riƙa yin kunu ana sha, ko dai ya tashi ko kuma Allah ta'ala ya narkar da shi a huta da shi gaba ɗaya. Allah ya kiyaye.
Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam. Malam, don Allah meye maganin ƙurajen baki?
Ƙurajen baki mafi yawanci ɗan Kano muke jawo su ko sanyi. Idan ɗan Kano mane ko sanyi, sai a sha maganin ɗan Kano ko maganin sanyi sai a wuce wurin. Amma akwai abin nan, ana gunda ruwan kal cikin ruwan zafi in ana so su yi saurin mutuwa, sai a dan sa ruwan kal a ruwan zafi a daga gundawa ana zubarwa, ai kamar so 5 a wuni, insha Allah za su mutu. Na'am.
Na'am. Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam. Malam, ko ya halatta a mutum ya yi sallah yana da janaba? Ko ya halatta mutum ya yi sallah yana da janaba?
A'a, ba a sallah da janaba sai an yi wanka. Wanda ya yi sallah da janaba, in dai ba wai babu ruwan wanka ba, to sallar shi ba ta yi ba. Amma in dai akwai ruwan wanka kuma ruwan na wankuwa, kuma ba rashin lafiya ba, ba wata illa ba, babu wani dalili wanda shari'a ta yarda da shi, to gaskiya sallar shi ba ta yi ba. Na'am.
Na'am. Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam. A ya kai malam Alaramma, da fatan ba za ka ji haushi ba. Malam Alaramma, ina neman alfarma, ina da kanwata, ka aure ta. Allah ya sa ka amince.
Allah ramma ko? To ai kun san wani abu? Ku bari za mu yi shawara da Allah ramman. Eh, za mu yi shawara.
Wai kun a saurara, kun ji abin da ya ce? Ya ce matar shi 4 in 1 ce, wai huɗu ce gaba ɗaya ita ɗai. Kuma ni bai yarda da wannan fatawar ba, za mu tattauna da shi, ku ƙyale shi.
Na'am. Sai wata mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam. Ina baran addu'a, garin da mahaifina yake an ce barayi sun shiga ciki.
To, wannan yanayi da muke ciki dai ƙasarmu, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Wallahi wasu garuruwa in ka ji abin da yake faruwa, abin babu daɗi gaba ɗaya, babu daɗi cikinsa gaba ɗaya. Ya taɓa mana can. Wallahi dole ne waɗanda duk wannan abin bai kawo gare su ba, caji. Waɗanda duk Allah bai jarabta da wannan musiba ba, to dole su tashi tsaye su yi ta addu'a Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Waɗanda suka shiga cikin wannan lalura, Allah ya hishe su, Allah ya kawo mana sauƙi da ɗauki. Na'am.
Na'am. Sifika ce ta ɗauke. Na'am. Na'am. To ai su ba su zo da iya caji ta kuma.
A sun zo da shi. Sai an cire fanka.
Na mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam. Fankan nan ce ke shiga ciki. Mai tambaya take cewa, assalamu alaikum malam. Malam, mace ce ta yi aure, bayan ta yi aure, wato ta haifi yara. Bayan ta haifi yara sai ta kama karuwanci. Bayan ta kama karuwanci sai ta samu kuɗi, wato da karuwancin nan har ta gina gida. To wannan gida ta gina, idan ta mutu 'ya'yanta za su iya gadon ta?
Kullum abin da nake so mu gane, dukiyar da aka samu wurin karuwanci dukiya ce ta haramci. Kuma abin da zan iya cewa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya haramta cin kuɗin karuwa da kuɗin boka. To amma idan mutuwa ta gitta, ba iya cewa ba a gado, ba iya cewa ana gado, sai in bincike ya tabbatar dukiyar an same ta ba ta hanyar halal ba. Saboda haka duk ɗan da aka haifa hanyar da ba hanyar ƙwarai ba, to abin da uwa ce ta mallaka in ta mutu yana gadon shi gaba ɗaya. Amma dai ina da shakka da kokonto game da gadon abin da ta bari bayan ta haife su ta hanyar ƙwarai, kuma ta mallaki wasu abubuwa ta hanyar haramun. Duk da ina jin a yi haƙuri da wannan tambaya, ba mamaki gobe zan ƙara duba abin da malamai suka ce, domin maganan tana da matsala ƙwaran gaske. Allah ya kiyaye.
Na'am. Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam. Menene hukuncin mutumin da wadda take yin azumi amma ba ta yin sallah, kuma ko an yi mata magana ba ta ji?
Me ya hukuncin wadda take azumi amma ba ta sallah? Wanda ke azumi bai sallah, azumin shi yayi? To ke ji an sa wurin ku, ko kun ka waɗi da kanku ba ni ba.
Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam. Sallama da aka ce za a yi malam, za a yi ta ne kawai da baki ko sai an yi musabaha su ma mata?
Mata tsakaninsu ya halatta su yi musafaha da juna. Duk wanda ya ba wani hannu suka haɗa hannu kafin a rabu, annabi ya ce ɗaya daga cikinku Allah ya gafarta mai zunuban shi. To kaga abu ne muhimmi a riƙa ba juna hannu, amma tsakanin mace da mace ba, tsakanin namiji da mace ba. Amma in mutum da shi da matarsa ce, babu laifi akan wannan. Allah ya taimake mu.
Ko a cire fankan nan. Na'am. Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam. Malam, ita ce idan mijinta yana saduwa da ita tana jin zafi ƙwarai. To malam, wani magani ya kamata ya yi amfani da shi domin mijin nata yana nuna yana da sha'awa da ita sosai?
Ina jin kamar na yi magana akan jin zafi wurin saduwa, abubuwa ne da yawa ke kawo shi.
Abin da ya kamata a samu wanda ya san wannan matsala ko wannan harkokin, a yi mai bayani, sai yi tambayoyin da zai yi, sai a san maganin da ya kamata a ba da. Allah ya sauka.
Tambaya ta gaba, mai tambaya take cewa, assalamu alaikum malam, ko ya halatta su yi layya da dabba guda su biyu?
E, ya halatta ya layya da dabba guda, amma ya zamanto mutum guda ne ya sai dabbar. Ba a hada kuɗi a sai rago ko bunsuru, amma ana hada kuɗi a sai sa ko saniya, mutum bakwai su yanka ko ma sama da haka. Haka ana sayan raƙumi, kamar mutum bakwai ko sama da haka sai raƙumi su yanka, wannan babu laifi. Amma rago ko tunkiya ba a hada kuɗi mutum biyu a saya. Ina fata an gane wannan.
Na mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam, ita ce idan bayan sun yi sahur, na'am, ita ce idan suka yi sahur, bayan sun gama sahur sai mijinta ya ce yana da buƙatar saduwa da ita, ya halatta bayan sahur ta yi saduwa da shi, don ita ba ta yadda?
To ai duk cikin sahur ɗin ne ko? Duk sahur ɗin ne, tunda an gama sahur, in dai alfijir bai hudo ba, duka sai a yi sahur gaba ɗaya, babu matsala ga wannan. Abinda an matsala da in dai alfijir ya hudo, to wannan bai halatta ba. Amma in dai alfijir bai hudo ba, to duka sahur ɗin ne. Allah ya kyauta.
Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam. Malam, meye ne maganin ƙaramar yarinya ya shekara 4 tana fitar da wasu ruwa masu wari a gabanta da hancinta?
Wannan dole bincike zai ta gane wace matsala ce, don abin da ke haifar da wannan yana da yawa. Amma dai ina gudun in ba daji ba ne. Akwai ciwon daji na cikin jini, wato wanda suke ce ma blood cancer. Akwai abin nan shi ma typhoid ma yana haifar da haka. Sannan akwai wani rashin lafiya. Wannan dai bincike zai sa a gane mina na tambayoyin da za a yi sanda aka haife ta da waye-waye, wannan zai sa a fahimci menene, sa a san maganin da ya kamata a ba da. Sannan akwai wani ciwo cikin huhu wanda shi ma yana haifar da haka. Allah ya kiyaye.
Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam, menene hukuncin macen da ke goyon yaro ya yi mata fitsari a jiki, ya fitsari tufafinta, kuma in ta tashi sallah ba ta canza kaya?
Akwai matan da ake ba su fatawa cewa fitsarin yaro ba najasa ba ne, kuma gaskiya ba gaskiya ba ne. Ko yanzu aka haifi jariri, ya ci abinci, ya sha jinin hailan uwa ta yi, bayan ya fito duniya ya sha nono, kuma nono abincin da kike ci ne ake tacewa a hiswa mai nashi. Saboda haka ko yanzu aka haifi yaro, fitsarin shi najasa ne. Rangwamen da aka samu shine idan yaro ya yi fitsari namiji, a yayyafa ruwa inda ya yi fitsari. In yarinya mace ce, manzon Allah ya ce sai an wanke. To kun ga wannan ya sha bamban fitsarin namiji da mace ko? Saboda haka in yaro ya miki fitsari ki sallah da shi, babu sallaki. Don haka dole sai an wanke in mace ce, in namiji ne dole a yayyafa ruwa kafin a yi sallah bayan alwala. Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam. Na'am, mai tambaya take cewa, assalamu alaikum malam, tambayar ta kamar haka: malam, wai mace ce ta rasu ta bar yaro jariri, abinda ta bari na gado da aka raba gado aka ba mijin, sai mijin ya ce a'a, wai su ɗauka ya yafi.
Eh, dama ai haƙƙi ne nashi, duk wanda aka ba nashi haƙƙi ya ce ya yafe, ba an wuce wurin ba, babu laifi, sai su je su raba tsakani tun da ya yafe. Wallahu alam.
Wannan tambaya aka ce wanda aka ce an yafe kayan, to su sauran kayan wai kakai yaron ta ɗauki wannan kaya ta yi amfani da shi, ita kuma ba ta yi laifi ba?
Eh, in kowa ya yafe aka bata shikenan, ai haƙƙin mutane ne suka yafe mata. Amma duk wanda bai yafe ba, dole sai an neme shi a gaya mashi a ji yafewarsa ko rashin yafewansa. Wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam, menene maganin fitsarin kwance?
Fitsarin kwance bincikawa ake yi. Idan yaro na kwana yana taunan haƙura, to alamar fitsarin shi ba na abin nan ba ne, na shedanu ne. Amma in fitsarin na zo mai haka nan kawai, babu taunan haƙura cikin kwana, babu surutu ko sabbatu, to wannan habbatu sauda ake nema da hulba, sai a daka a yi garin, sai a jika da tsamiya, Sai a ba yaro ya sha, wannan zai yi maintaining ɗin bladder ɗin shi. In ba a samu wannan ba, ko sassaƙen ɗorawa ma yana yi insha Allah. A nemo sassaƙen ɗorawa a jika, sai a riƙa bashi ruwan yana sha. In Allah ya yarda kwana 2 za ga tsarin ya bari. Wallahu alam.
Za mu karanta tambaya ta ƙarshe. Waɗanda ba su ji tambayoyinsu ba su yi haƙuri sai wani lokaci. Wasu kuma tambayoyi an yi ta maimaita su, mai yiwa tana can tana sauraron wani abu, an yi tambayar ta bata ji tambayar ta ba. Wasu kuma tambayoyi ba gane abin da aka rubuta ba, sai su sake rubuta, a rubuto tambayoyin da kyau domin su ci tambayoyinsu. Mai tambaya ta ƙarshe take cewa, assalamu alaikum malam. Malam, wai an ce macen da ke al'ada ba ta yin kitso, ba ta yin lalle sai ta gama al'ada?
In yana yiwa a ce ba ta yin kitso, domin wadda ta yi al'ada ta gama, abin da aka fi so shine ta kwance kai, sannan ta yi wanka, sannan ta yi sabon kitso. To kun ga wannan wani abu ne wanda musulunci ya tsara, kamar da Aisha radiyallahu anha haka manzon Allah ya bata umarni. Amma maganar lalle wannan ba haka nan ba ne, kina iya yin komai ko da kina jinin al'ada. A kamar yadda shi mai magana yake cewa zai bari haka, akwai kayan marayu da mutanen anguwan Tanko suka kawo. An kawo kuɗi naira 4,000 da kuma da turmin zane biyar ba falle ɗaya, da sanda huɗu na yadi. To yadi huɗu kala huɗu koko sanda huɗu? Sanda huɗu? To barakallah, da yadi sanda huɗu da kilin guda 10. Allah ya saka muku da alkhairi. Yan kwamitin da suke haɗa kayan marayu, da Allah ina sanar da ku cewa ku yi ƙoƙari yau a kai ma shugaba kayan. Allahumma sai a ba mu list, sai mu zo mu faɗa ga abin da aka samu, mu haɗa da na Tungan Tanko ko Anguwan Tanko, a rubuta mana sakatare, sai a kawo wancan. Yau shugaba ya ce za a raba kayan, kuma ba mu son a yi daban-daban. Duk shekara in an raba wancan, in an kawo wannan kuma sai abin ya zama wani abu daban, a yi ta wahala. Kuma bai kamata ana ba shi wahala ba, don dattijo ne ya tsufa, a ce ya yi wannan yau kai ya ɗauki caji, gobe kuma a ce ga wani, a sake a tunani da wadawa. To wannan gaskiya abu ne wanda ina ga ya kamata ka ɗauke mai shi daga wannan shekara. Saboda haka abin da aka samu Allah ya sa albarka, a haɗa duka da Allah a kai mashi, sai a ba mu list, sai mu zo mu faɗa. Abin da ya sa muke so mu faɗa, don shugabannin da suka ce mu yi ƙoƙari game da kayan marayu su san cewa ba mu yi shiru ba. Muna fata Allah ya muna taimako, ya muna jagora. Ina jin babu karatu gobe ko? Eh, ina jin ba mu da karatu gobe, sai ku yi haƙuri sai jibi, saboda gobe muna da tahiya zuwa Kwantagora insha Allah. Tahiyar da muka sa wancan lokaci Allah ya kawo wani jarabawa, gobe muka sa ta kuma. Muna fata za a yi haƙuri, jibi sai a dawo mu ci gaba. Sa'an nan an ce gobe za a yi karatu ne a Tungan Gero. Don Allah waɗanda ba su da abun hawa kuma ba su da isassan lafiya, don Allah muna ba su haƙuri, kada mutum ya wahal da kai ƙwarai tun da garin na da ɗan nisa ko aha. Saboda haka wanda kuma ke Allah ya sa yana iyawa fa ni'ima, amma tun da cikin taro ne na san ayari ake yi, to wanda ya shiga ayari mafi yawanci yakan fita lafiya. Allah ya kai mu lafiya ya kuma ba mu ikon gabatar da wannan aiki saboda shi. Allahumma isal islam wal akwai saura? To.
Akwai sanarwa kamar haka. Wasu na agaji taɓa cajin nan ne ya ɗaya. Ok. Na akwai na akwai wasu kayayyaki da suka bata na yara da takalma da hijabai, wanda suka san kayan yaran sun ɓace suna ya sai zo gurin yan agaji su duba kayansu domin mutum ya ɗauki kayan nashi. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
To alhamdulillah, Allah mana roƙonka kai mana gafara, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ka karɓi azuminmu da ibadanmu da addu'o'inmu. Ya Ubangiji muna addu'a wannan wata mai alfarma, waɗanda za ka yafe mazunubansa ka sa su cikin yan aljanna, Allah ka sa muna cikin su. Ya Allah muna roƙonka talauci da matsi da matsala da damuwoyi da muke fama da shi duka Allah ka ɗauke mana. Allah ka yi mana rahama, ka yi mana gafara, ka shirya mana 'ya'yanmu da matanmu. Ya Ubangiji masu ciki Allah ka sauke su lafiya, waɗanda ba su da Allah ka ba su. Ya Allah waɗanda suke da aure ka zauna da su lafiya, waɗanda ba su da shi Allah ka ba su mazaje na gari. Ya Allah ka tausaya ma rayuwar mu, ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu.
Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na kirki na gari da za su tallafa mana a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ya Ubangiji, ƙasashe da ba su da lafiya, Allah ka zauna da su lafiya. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.